Kenan ana maganan kusan ƙwararrun likitoci can mun ƙirga biyar.
Na'am.
Ga biyu, ga ɗaya, kusan guda takwas.
Na'am, na'am.
Da sun duba malam da malama, kuma sun tabbatar shi malam an riga an tabbatar yana da matsaloli guda biyu a cikin zuciyar shi, cardiac ischemia da ventricular hypertrophy. Sannan a wuyan shi yana da cervical spondylitis. Sannan akwai matsalar ido su ma guda biyu, na cervical na progressive glaucoma, shine wannan ɗaya idon da ya rage na dama kenan, tunda na hagun kafin ya riga ya mutu.
Na'am, na'am.
Wannan farin da ake gani da mai artificial eye ne, ba idon
ba ainihin ido ba ne ba na
artificial ne aka sa shi, amma wanda ke ganin sauran ganin shine na dama. Kuma kusan rabi kawai rage a cikin shi. Ka gani? To anophthalmia shine matsalan da ke da na rashin idon wannan guda ɗaya. So sannan kaga matsala biyar kenan. Sannan kuma ga matsalolin lead poisoning na gubar darma, ga kuma na cadmium poisoning. So kaga matsaloli guda bakwai waɗanda Said Hafizahullah yake da su. To ƙarin da wannan kuma, bayan kasan na ce maka wani professor ya zo daga baya, ana gab da za a tafi da Said Hafizahullah din, ya sa an yi nashi binciken. Daga nashi binciken ne, don hatta bayanan da muka yi baya game da gubar darma da sa musu Said Hafizahullah da kasantuwan dangantakan gubar darman da matsalolin duk da sauran matsalolin ma. To sai gashi da ya sa aka yi wannan bincike din, aka yi mashi CT scan a dai nan inda aka yi wasu CT scan din daga baya na National Ear Care Center nan Kaduna. Sai aka gano kuma har wala yau a kwakwalwa a kan malam gabaki ɗaya yana da ƙwarorin harsashi guda 55. Guda gaba ɗaya a jikin shi yana da ƙwarorin harsashi guda 55.
Subhanallah.
A cikin 55 ɗin nan, 43 gaba ɗaya duk akan shi suke.
Subhanallah.
Akan Said Hafizahullah suke.
To
kaga cikin 43 ɗin nan, guda uku yanda suka fito daga jikin bindiga haka suke a jikin malam. Akwai ɗaya nan yanzu da zaka bi sai Hafizahullah nan zaka kululu. Harsashi ne bai balle ba, yana nan yanda ya fito daga bindiga. Akwai kuma ɗaya nan gefen, sannan akwai wani ɗaya a nan gefen. Sannan sauran guda 40 ɗin da na yi bayani, kaga akwai wasu nan cikin wannan idon, akwai wasu a wannan idon, akwai wasu a hanci, akwai wasu a nan wajen dasashi, akwai wasu a nan kunne, akwai wasu a nan. To kaga kenan wanda suke da wannan matsalolin gaba ɗaya guda bakwai ɗin nan, babu ƙwara ɗaya da a Najeriya ma mun kasa samun ƙwararrun da za su iya musu aiki a kansu. Tunda har yanzu a sani na dai gaba ɗaya guda bakwai ɗin da na lissafa na malam, har yanzu ko ɗaya ba a yi mishi magani ba. Sannan ita kuma malama tana da guda shida. Kaga malama tana da sinus arrhythmia a hancinta, a kafanta tana da bilateral osteoarthritis, sannan a wuyanta tana da hyperthyroidism, a hantanta tana da hepatobiliary complications, sannan a idonta tana da matured cataract wanda ya kamata ya operating a mata aiki a kai, sannan tana da severe abdominal pain and cramps a cikinta. Su kaga tana da matsaloli guda shida. A sani na ita ma har yanzu babu kwara ɗaya cikin waɗannan matsalolin wanda aka ba su kulawa ta gari, magani na gari. To kaga kenan ɗaukan su a halin nan da suke ciki a ce a kai su gidan yari, tabbas zai kawo masu matsala kuma zai iya ƙara taɓarɓarewar rashin lafiyar nasu.
Na'am. To likita, da yake kamar dai bayanin da kuka yi, su lokacin da wa'innan likitoci ɗin suka zo daga ƙasan Indiya ko kuma mu ce daga wasu wurare daga ƙasar waje dai, sun yi bayani, sun nuna cewa yanayin rashin lafiyar malam rashin lafiya ce mai haɗari, kuma sannan akwai buƙatuwan a gaggauta fitar da shi ƙasar waje, kamar yadda su ne ma suka ba da misali ishara cewa ko suka nuni cewa a tafi zuwa ga wannan asibitin wanda yake a India domin haɗarin ita wannan rashin lafiya ɗin da su malam suke fama da ita. To yaya za a iya zama, tunda kamar yadda suka bincike bayanin cewa a Najeriya babu wurin da za a yi iya magance wannan, kamar yadda yanzu likita kai ma kai bayani, yana da wahala ya zama a Najeriya a iya samun wurin da za a iya magance wannan rashin lafiya ɗin. To ya za a yi yanzu a ce an ɗauki mutum mai irin wannan rashin lafiyan an sa shi a gidan yari, ya za a iya rayuwa da wannan ciwo ɗin kuma a gidan yari kenan?
To kamar da yadda muka sani, kowa ya san cewa tuntuni mun yi bayani kuma bayanai sun watsu duk duniya ma, ba ma a Najeriya kawai ba, cewa halin da Said Hafizullah suka samu kansu ciki Wallahi tallahi Allah ne kawai. Domin ina tabbatar maka experts sun gaya mana a ƙasar Ingila daga London da kuma nan ƙasar Iran, sun tabbatar mana da cewa tun da suke a rayuwarsu na aikin likita da expertise ɗinsu, sun zama consultant, ba su taɓa ganin ɗan adam wanda yake da koda kashi 10% na waɗannan harsasan da ke cikin kai ba, amma ya zama kuma yana rayuwa. Ba su taɓa gani ba. Sannan na biyu kuma suka ce har wala yau sun tabbatar mana cewa tun da suke ba su taɓa ganin yawan harsasai masu yawan gaske waɗanda gashi suna nan ko ina a kai, amma Allah ya hana su su fasa ƙwaƙwalwan su shiga cikin tuwon ƙwaƙwalwan sai da Hafizahullah. Don muna da wasu binciken da aka yi a nan dai Kaduna din har wala yau, hotuna sun fi 20 waɗanda suke nuna hotunan ainihin cikin ƙwaƙwalwa, ana ƙoƙarin a ga ko akwai wani damage. Allah ya hana. In ka dubi za a ga gasu nan duk sun daddaɓe a nan wurin, nan sun ɗan fasa nan, amma Allah ya hana su shiga ciki su ga tuwon ƙwaƙwalwa, sai suka daddaɓe a wajen. Nan ma haka, nan ma kamar yadda na yi bayani ɗazu. To kaga in ba mu'jiza ba, menene wannan? Yanzu da za a tambayi wani a ce kana tsammanin harsasai nawa ne aka harba ma malam a fuska?